Haƙar ma'adanai wani lamari ne da ake iya samunsa a da dama daga ƙasashen duniya. Ƙasar Ukraine ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da aka fi haƙar ma'adanai ka'in da na'in, inda a ƙasar ne aka fi ko'ina samun haɗarurrukan ababen da ake amfani da su a yaƙi da ta'ammali da ma'adanai, ko da a shekaru 3 a jere, abin da ya sanya ƙasar ta zama ta uku wajen samun waɗanda suka haɗu da raunuka sanadiyar lamarin. Fiye da mutane 1,000 ne haɗarin ya shafa sakamakon riftawar wuraren haƙar ma'adanai a ƙasar a shekarar 2014, kuma duk da haka masu kula da al'amuran ma'adanan sun ci gaba da aikinsu, abin da ya ƙara ruruta wutar rikicin a ƙasar. Kuma a shekarar 2018, kashi 43 cikin ɗari na fararen hula da ƙananan yara su ne suka fi fadawa cikin haɗarin. Ko a nan Najeriya, ƙasa ce da Allah ya albarkace ta da ma'adanai masu tarin yawa kuma daban-daban, kamar irin su zinare, azurfa, tagulla, ɗanyen man fetur, kanwa, gishiri da dai sauransu. Akan hakan ne yasa muka ji ta bakin Alhaji Umar Ladiyo, ko yaya wannan sana'a ta haƙar ma'adanai take, menene mahimmancinta?
Shi ma'adani wani abu ne wanda ake tono shi a ƙarƙashin ƙasa, wanda ya kama daga man fetur da sauran ma'adanai kamar irin su abin da ake kira limestone da ake yin a siminti da shi, da sauran abin da ya shafi ƙarafa irin su zinare, wato a tama da azurfa da sauran abubuwa. Waɗannan su ake kira ma'adani. Duk wani abu wanda yake ake fito da shi a ƙarƙashin ƙasa domin a samu arziki. Akwai ma'adanin da ake kira oil, wato kamar mai da dangoginsu waɗannan. Akwai kuma non oil waɗanda su kuma abin da ya shafi ƙarafa ne. Kamar a Najeriya muna da kusan ma'adanai 44 waɗanda suke ma'adanai ne waɗanda kuma duka suna da kasuwa a duniya. A rana ce ta ware don a sami awareness ko faɗakarwa ga mutane, musamman mutanen da suke a kusa da guraren da ake haƙan ma'adanai, bisa yadda za su kare kansu da kuma yadda abubuwan su kansu masu haƙan ma'adanan za su kasance. Bisa la'akari da cewa yawancin ma'adanai ana amfani da nakiya gurin fasa dutse da sauran abubuwa. Lallai lallai a waiwayo kan wannan duka dai saboda domin a 'yan kwanakin baya an samu turn out na kuɗi da suka fitar, kayan da aka fitar a Najeriya kusan dala biliyan 11, an samu ma'adani ya yi representing kusan dala biliyan 1 da wani abu.
Ko me al'umma suka sani dangane da haƙar ma'adanai? Wasu da muka tattauna da su sun bayyana abin da suka sani dangane da hakan.
Ya kamata hukuma ta sa ido a kan wayannan batutuwan da muke nema, saboda irin wannan abubuwan yana kan sa arzikin ƙasa ya bunƙasa. Kowace ƙasa in tana da wannan arzikin, to muhimmi in dai gwamnati tana sa ido a kai, to ana tabbatar ma cewa ba za su samu matsaloli da irin abin da yake faruwa ba.
Arzikin da muke da shi a ƙarƙashin ƙasa, da a ce gwamnati tana mai da hankali a kan ɓangaren wannan, tana buɗe kamfaninnika, za a samu sauƙin rashin aikin yi, kuma ƙasa za a samu arziki. Kin gane ai? Yauwa, za a samu ci gaba sosai. Iya dukiyar da take ƙarƙashin ƙasa irin su zinari, su menene, wayannan abubuwan wallahi sun isa su riƙe ƙasar nan. Yanzu wallahi ina gaya miki, nan inda muke a tsaye ba abun mamaki ba ne akwai ma'adani a ƙasa a ƙarƙashin mu.
Taken ranar ta shekarar 2023 ya mai da hankali ne kan mahimmancin samar da yanayi mai kyau ga al'ummar da ke fama da nakiyoyi da ke binne da kuma sauran fashe-fashen kayan yaƙi. An fara bikin tun a shekara ta 2005. Tun daga lokacin ne ake gudanar da bikin a kowace shekara. Rahoton kenan tare da ni Naziha Ibrahim a labaran Rahama.